Assalamu Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Allah ya aika ba.
Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah. Yau nace har zuwa yanzu dai ba wani ci gaba haka da aka
Ci gaban kenan. Suka ce in ka yadda a ko'ina sai a yi da wannan Da Aramma Mustapha.
Dawa.
In ka ga da Aramma Mustapha, ka da su ga baki ɗaya. Shine kawai. Wannan shine ka'ida. In ka yadda yanzu ma a gaya musu.
A'a, ni abin da ban gane ba, su to su dan menene su hudun ba wanda zai iya ansawa a cikin su?
Ah, to tun da dai kana neman gaskiya kuma sun faɗa wa duniya, kuma kafin amma fara ka faɗa ka ce su waɗannan mutane hudun sun amince cewa in muka yi da wannan na yi nasara a kansa, to sun yarda ka yi nasara a kansu ga baki ɗaya. A wannan sharaɗin suka tafi.
Mun fa yi wannan magana da kai tun farko, bai kamata mu maimaita ba. Abin da ke faruwa.
To na ce maka ga matsayinsu, sun ce ga matsayinsu.
Wato na kira Dan jira ka na kira ka ne yanzu saboda yanke hanzari.
Su ce ba za su
Abin da Saboda yanke hanzari, kwanakin nan tun daga jiya, shekaran jiya, yau ana kira na a waya sosai.
haka ne.
Yan kalakato suna kira haka, yan ɓangaren Dutsen Tanshi suna kira, kuma kusan duk wanda ya kira ni waya shi ina da ita. Ka gane? To abin da nake so, ina da ita abin saboda waya ta automatic recording take. So abin da yasa kaga magana ce wanda yanzu bayan kai wani ya kira ni daga shi ma Dutsen Tanshi. Ya zo yana ta mun surutai. To abin da na gane, ya za A surutai irin wannan abin nan ba natija.
Surutun me?
Ya za ina maganar cewa dan Allah idan har da gaske aƙida ce da su sunna suke so su kare, to dan Allah ni su na ce mu zauna kamar yadda na faɗi ma, su tsararraki na ne, kai ka san su tsararraki na ne. Tsarakuna
Na farko
ni ilimi, tsarakuna ne kuma a shekaru. To dan menene su ba za su haƙura su ya za a kawo mu abin yaron da na girme shi, ɗalibai na ma nawa abin sun girme shi nesa ba kusa ba.
Kar a kawo yaranta maganan harkan addini. Babu yaranta.
Ai ba yaranta bane ba wannan.
Yawa, ai to in ka girme mutum a shekaru kana ji baka
ko da yaushe na ana son nazir. Ukhruj ilaina, cewa suka ya Muhammad ukhruj ilaina nuzara'ana min qaumina. Wannan ka'ida ce in za a yi mubaraza ko za a yi wani abin nan, su waye nuzara'ana?
Wannan a maganan jimana, a maganan addini. Ka gane, ba za ka kawo cewa za a yi yaƙi da kuma fahimta in da ku yi nazari da wani ba a keɓance maka yau dole ke da tsaranka ba. Kuma a gashi nan ɗinka.
Ai wannan na faɗi ba. In dai a tsari ne baraka ji, in a babi na tahaddi ne dole za a yi wannan. Na gaya ma ai a ɗazu na ce inda zaune muke sai kawai ya kira ni a waya. Ko kuma zaune nake abin nan ina zaune sai zo ya same ni sai in ce akai ba zan tattauna da kai ba, abin nan ba zai yi ba. Amma wannan ni ne na nema, na ce kuma ga buƙata ta. Da yawa mutane za su zo suna so su musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ce wajen manzon Allah suke so su zo da shi za su yi magana, ga tambayoyin da za su yi mai. In sun mai yanzu Yahudawa ba su zo su kai manzon Allah tambayoyi ba.
Yanzu to tsaya, tsaya, na sani.
Dan ya haƙuri, Dan ya haƙuri. Ni da kai mun sani cewa Yahudawa sun zo sun manzon Allah tambaya. Abdullahi ibn Sallam ya zo ya mai tambaya, ya ce tambayoyi gare shi, in dai manzon Allah ya ansa mai to ya yi da annabin Allah ne kuma zai shiga musulunci. An yi haka ko ba ai ba? To me matsala ta ni yanzu dan nazo na ce ni ma ga matsalar da nake so mu tattauna, da na tashi sai ban bada abin na bayyaka abin ba, na kuntata shi, a sai na buɗe shi na ce cikin guda hudun nan, na ce Malam Sagir na san tabbas ba sa'a na bane ba a shekaru, in bai haife ni ba ya girme ni. To amma da shi wannan abin Dr. Jamilu, da shi wannan Malam Albani Attanshawi, da shi Malam Ali, su wa'annan na san tsarakuna ne, na ce tsarakuna ne a ilimi, tsarakuna ne kuma a shekaru. Su in muka tattauna ni da su ba wanda ya zalunci kowa, ba wanda ya cuci kowa. Amma kawai sai ka zo ka ce min wai ga alaramman su nan, ni ma kuma ina da alarammomin nan ban san iyakarsu ba.
Na ce ba, bari maka wani tambaya.
Yi min tambaya.
Na ce yanzu kamar yadda na fahimci wannan aya.
Na'am.
In na ce maka da Allah ka fassara mun bisa ga fahimtar magabata, shine a cikin suratul Ali Imran inda Allah yake cewa wa atasim. A ina zuwa dai na aya ko wani wannan natijan da nake so ne
dan gyara ne a sura. To shi ci gaba, sunan sura ne ba daidai ba. Bismillah.
To ba Ali Imran ban Na ce ba Ali Imran ba ne?
da Allah Yadda ka faɗi sunan sura ne ba daidai ba. Bismillah, tunda kai ba
Na ce ba Ali Imran ba ne? Ba Ali ba ne? Ban ce ma Ali Imran ba?
Ba Ibrahim Ba, Imran, Imran.
Na faɗa. To Imran, eh, to.
Ba ma kuma eh, ba ma shine asalin kuskuren ma ni da zan gyara ba.
sai Allah ya ce
Bismillah, ci gaba.
To ya ce Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To da Allah a wannan ayan ina so don Allah ka fassara min ita bisa ga fahimtar magabata.
Wannan wani magana ce, in mun gama wannan sai ka kira ni ka min wannan tambaya, saboda magana tambaya daban yanzu tukunna.
Ai tunda akan wannan kadiyan ne.
Akan kadiyan Amma
ne, kana ji ko? akan wannan kadiyan ne, don Allah ka taimake ni ka fassara min wannan ayar.
Akan kadiyan ne, saurara. Wannan da ka faɗi min cewa su fa ba za su zauna ba, sun tsorata, sun ce ba za su iya zama da ni ba, to yanzu sai a dawo in mu tattauna.
Na ce ba
Sai mu ci gaba. Yanzu in mun gama wancan sai mu dawo mu yi wannan.
A wancan kan ai na gaya maka ga yanda suka ce.
Oke, kenan zai sun yadda ba za su zauna da ni ba.
Eh.
Sai dai su turo turo ma alaramman.
suka ce Ba a tunda alaramman shi ya fara suka ya fara ansa goron gayyatanka.
A wannan
Da a wannan lokacin.
To shi Amma annabi ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni.
kana ji ba ko?
Yanzu na ambace shi a cikin magana ta. Nace sharadi na kaji a dan Allah saurara malam, kai mai hankali ne daga ji kana da shi. A cikin bayani na me nace? Sai nace sharadi na kwara ɗaya ne kadai, shine cikin wa'innan jagororin da suke jagorantar majalisin Dutsen Tanshi, nace jagoran ko dai shi wannan babban limamin Malam Sagyar, ko kuma Dr. Jamilu, ko kuma Malam Ali, ko kuma Malam Albani a Tanshawi. Iya abin da take nan, nace ni ban kuntata abu ma duk wanda suka yarda da shi a cikin su na yadda. Yanzu malam, me matsala ta ana ciki? Sai su ce ba za su ansa ba. Ni a cikin na lissafa sunan wannan Allah da ban ma san shi ba.
To, amma ya kace kana ji ba ko ba ka yi magana umuman.
Ina ɗaliban da ba ku san su ba. Sai kawai ni ma sai ce zauna da sa'an Tanshawi, wallahi na zalunce sa'an Tanshawi. Sai in ɗauko wani ɗalibi ƙarami cikin yanzu na kaji ga karatu na zaka ɗan rinka ji haka, yara na ne ga yana suna ta hadda Qur'ani, ina cikin makaranta yanzu. Kawai yanzu malam sai in ɗauko yaran nan da abin nan baka san su ba su ga ba ko makaranta ta yanzu ba su kai ballantana izala. Kawai sai in ce da su za su tattauna da su dutsen abin nan su yan majalisun Dutsen Tanshi, wannan ban kyauta musu ba, ban musu adalci ba. Amma ni tunda kowa ya sani shahararre ne a izala, su ma kuma shahararru ne a Dutsen Tanshi, me ya kamata sai su an samu in dai ba tsoro ba.
amma Ai ba maganan shahara ba ne shi addini ko maganan wani alfahari. Ka gane, ba a maganan shahara ko alfahari.
Ba nan ba alfahari, ba alfahari a ciki, saboda ka gane na tuntuni ina ƙara nana ta ma wannan magana, in baka ji ba yanzu ka riƙe kuma ka fahimce ni da wannan. Ni suna na Ismail Dan Malam, ban taɓa fahimta cewa na zama ɗalibin ilimi ban ballanta na malami. Wannan haka nake jin kaina. Shi yasa in zaka tuno farkon kira na, kana kira na kace Malam Ismail ne, sai na ce mami, na ce Ismail. Ba ka cewa na ce Ismail ne saboda na san ni ba malami ba ne ba a irin wannan matakin. Amma kuma a haka dai na san ni akalla na shahara izala, an san ni cewa ina intima'i zuwa ga izala. To sai a ɗauko shahararre wanda kuma ni dama ni na nemi abin nan, kuma na ce ga da wa'inda nake so in yi. Idan gaskiya suke so, suna so su tsamar da ni daga bata, daga matsala, su da na gamsu da su na yadda su ya kamata. Ni yanzu wannan yaron ta yaya ne yadda yaushe na fahimci ma yana da hankali, ya kai hankalin da zai iya tattauna da ni. Amma su wa'annan na yadda cewa sun kai, ya kai a ce sun mallaki hankali da za mu iya tattauna kuma za su iya faɗin magana ta hankali. Amma sai ka ɗauko min yaron da a yanzu haka yana da buƙatar, yaron da yanzu haka yana da buƙatar a guiding ɗin shi zuwa ga magana ma wannan tukunna kafin a je kan magana ilimi. Su kaga ai baka abin da ka cutar da ni kenan.
To amma ai baka sani ba, in kai wannan magana ba kai adalci ba. Yaushe za ka yi underrating ɗinsa ka ce yaron da za a yi gadin ɗinsa za a yi menene?
A iya fahimta ta.
Al'amari ne wanda za Kana ji ba ko?
A iya fahimta ta.
To wannan fahimtar ka ajiye ta, ana ba amfani da shakka a ga yaƙini. Tunda za ku yi magana.
Ni a'a, ni ban da yaƙini a yaron, ban da yaƙini, saboda ni yaƙini da nake da shi a yaro
To tunda da jimana tunda
in yaƙini ne asali yaƙini na game da yaro bai da asali, yaƙini na game da yaro bai da hankali, bai da wato ainihin khibra, bai da ƙwarewa ta yau da kullum. Wannan shine asali na game da yaro.
Duk wannan duk wannan in aka haɗu Kana ji ba ko?
Wannan ni asali ne riko da shi.
Duk wannan in aka yi Idan abun kunya ne da kaskanci, ai akan su zai fada.
To ai ya riga ya fada ma.
Tun da sace dai zai wakilce su.
Duba, ai yanzu ya gama fada. Idan ni kadai ne ban ce ayi da wani ba, ni kadai na lissaho su hudun, na ce tunda su ne guraye, na ce duk wanda ya zai zauna da ni a haka ya karya izala, ya rusa izala. Ni kadai na hito ne wannan abin, to ai kunya ta riga ta kare kenan. To ba malam, dan Allah da shekarunka, ni na san a yanda nake jin muna magana nan, na san Allah da ka girme ni nesa ba kusa ba, a yanda na ji muryarka.
Insha Allah.
To girman ma ba kusa ba, nesa. To amma yanzu bai kamata a ce ni in hika fahimta abubuwa ba. Wallahi na san kai, idan na zo ina magana, in magana ta ta tsoro ce, in magana ta kuma ta ƙarya ce ma ba gaskiya ba, wallahi daga lahnul qawl, yanayin yadda nake magana, wallahi za ka gane kowa ne. Amma ba a ce tsakani da Allah a ce wai yanzu wa'innan mutanen su zo su yi wasa da hankalinku, ya za a yi ni dan ku ci ku ba ma izala in taso in
Ta ina ne za su yi wasa?
Yanzu wannan ba wasa da hankali ba, dan me za su ce ba za su zauna da ni ba? Ai kuma wasa kuma ku har ma ku ƙara ku abin ku kalle su a matsayin mutane. Ai ni wallahi in ni ne kai, ni yanzu in ni ne a ce ko kai malami na ne, a ce wani ya taso wanda ya kai mustawa na ya ce zai tattauna da ku, bayan kuma kuna cewa ku kan gaskiya kuke, kuma ni ina bin ka, kuma kai ta zillike.
Ya ka ji, ya ka ji. Me yasa in kai magana ba ka tsayuwa ne, kake ta kan wani surutu kana abin nan?
In dai ba tsaya, yi magana ka.
Bari in ga maka wani abu guda. A Ya ka ji. Bari in ga maka, yau muna tare da Dr. Idris. Tun su wayannan yaran, kana ji ba ko, tun suna shekara 10 ko sama da haka muke tare da su. Babu wani ɗan ƙungiya da bai zo ya kalamaci Malam Idris ba. Don haka ni kuwa ina da yaƙini duk wani mai ansa sunan ɗalibi akan halaccin ƙungiya ko rashin halaccinta, wallahi in ya buɗi baki a wannan majalisin, ina da yaƙinin wallahi wanda zai ce ƙungiya ta halatta, wallahi ba inda zai je.
Allahu akbar. To amma
billahi la ilaha, na rantse maka.
Amma su huɗu Su huɗu su kasa da ni yanzu mutum huɗu.
Na rantse maka. Ni na gaya maka ne. A ina gaya maka, ka daina ganin ku huɗu ne. Duk wa'inda mai ansa sunan ɗalibi, kana ji ba ko, duk mai ansa sunan ɗalibi in dai ya aihu a wannan tafiya ta majalisar Dutsen Tanshi, in ya ce zai muƙabala da kai, ka gane, akan rashin halaccin ƙungiya, wallahi ba inda zaka je.
Amma kuma ga manyan su
bisa ga kana ji ba ko, bisa ga fahimtan ba su kasa ba.
A in ba su kasa ba
akwai, kana ji ba ko, abin da ya faru.
Yawa, faɗi min abin da ya saba.
Abin da ya faru, kamar yadda kai kake ganin cewa Mustapha ka fi ƙarfinsa, ya maka yaro, wallahi haka suke fassara ka.
Wallahi ƙarya suke, wallahi ƙarya suke.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka suke fassara ka. Ya kamata ka sani.
Ka san me yasa na To jira, ka san me yasa na ce ƙarya suke?
Ka san da haka.
In faɗi ma dalili na cewa ƙarya suke.
Eh.
Yawwa, dalili na shine na gama shi Jamilu tun Dr. Idris Abdulaziz yana da rai, rahimahullah, Allah ya ji kashi, Allah gafarta mai, tun yana da rai bawan Allah da muna magana kaza kaza, yace ya rinka kafa bidiyo na yana min raddi, ya rinka kafa bidiyo na da ya gaban tanka mai ba, abin bai mai ba, ya nemi namba waya ta ya kira ni muka tattauna, ni ma da katin shi ya kare na kira shi muka tattauna, kuma da ƙarshe abin ya ƙare, abin da yana cewa to ai malam ashe ma abin duk ɗaya ne kaza kaza, ma'ana dai muka samu tattauna da shi.
Babu ɗaya. Da bidi'a da abin da ba bidi'a ba ba ɗaya ba ne.
Tambaye shi ka ji ai.
Sai ko ka faɗi haka.
Tambaye shi ka ji.
Yanzu
Da ƙarshe abin ya ƙare kenan. Ai Jamilin yana nan ba abin da ba bai da yana da ran shi ya san ba ƙarya ne bai ba. Sannan muka zo Bauchin nan muka
Yace maka ƙungiya ta halatta.
Kai
Da kuka gama mukamin nace yace
ka tambaye shi, ni na san topic din da muka tambaya muka tattauna, amma so nake ka Ai shi ya kira ni ba ni na kira shi ba.
akan mene? Ba kan ƙungiya ba ne?
Dan ma ka gane cewa ni na kai matsayina ya kai.
Nace ba
malam, dan ka gane cewa matsayina ya kai inda ya kai a Dutsen Tanshi. A lokacin bidiyoyi na ya rinka sa yana musu raddi, sai da ya iya wanda aka abin aka nuna min na san yayi ya fi so uku yana raddi, ban taba kama sunan shi ko ba ta shi nake yi ba. A fa kallahu a lokacin yana nan yayi huɗu ba a kaina, shi ma ban taba kama sunan shi ba ta shi nake ba. Dr. Jamilu shi da ya kasa haƙuri sai ya ɗauki number waya, ban san inda ya samu number waya ta ba, sai ya kira ni muka tattauna sama da awa ɗaya. An gama wannan. Sannan bayan shekara ɗaya da wani abu yanzu mun zo Bauchi mun yi wa'azi, nan ma yayi zama biyu wanda na gani duk a kaina yana sa bidiyoyi na yana min raddi. Yanzu malam wanda ya sa bidiyo na yi min raddi, ya kira ni a waya shekarun da suka wuce, ya kira ni ya yi min raddi, kuma sai yanzu ya zo ya ce ni yaro ne, in ba suna wasa da hankalinku ba.
A babu maganan wasa da hankali, kana ji ko?
Wallahi na yi mamaki kai da wannan.
Kana a ji mana.
Hasbunallahu.
Ni dai na sani In dai duk wanda zai ansa, kana jin ko, duk wanda zai ansa sunan ɗalibi a wajen nan, ko Mustapha ya ansa sunansa na ɗalibi, duk wanda za su yi ko munakasha ko muƙabala akan ƙungiya, insha Allah babu wani ɗan ƙungiya da zai ce zai kawo wata aya bisa ga fahimtar magabata cewa ƙungiya ta halatta.
Allahu akbar.
Yanzu wannan tambayan ka kawai ne a cikin ayoyi.
To da Ake gaddama Inda ba ka ake gaddama kokowa, ku zo a zauna.
Kana ji ko? Jimana. Don Allah, malam wane ne na Funtuwa? Ismaila.
Sunana.
Yato Ismail, don Allah ka fassara mun wannan aya ɗaya kawai, na san ayoyin.
Malam, wannan ba, duba, wannan ba da kai zai ba, ni dai su in sun isa din, in sun isa su yi, sai idan fa ka yarda sun tsorata.
Wato kana ji ba ko?
Dan jira malam.
Tsaya ka, ina son baka abin da yasa
Za mu yi wannan magana, za mu yi wannan magana, amma Dan jira, a hika ji sharadi na.
ya ka ji mana.
Za mu yi wannan magana, amma Sharadin sai in ka yarda sun tsorata.
Kana ji ko? Malam Sama'ila, abin da yasa nake so, wallahi
Duba, in ka in ka yarda sun tsorata ba to sai kai yanzu kashe waya ka kira dan jira, wallahi Kira na zan ɗauka aka saurara.
kana ji ba ko?
Ai malam, a matsayin ka na mai hankali, dole ya abu cikin hankali, dole abu cikin tsari.
In ka fassara mun wannan ayan ne.
An-nizamun nizam.
Kana ji ba ko?
An-nizamun nizam.
Ji mana, a'a, kana ji ba ko? Ka tsaya ka ƙyale ni mana na yi bayani. Wato kana so ka bi hayaniya ne kuma a zo ba daidai ba. Ina so in gaya maka dalili.
A'a, mutum huɗu Kowanne matsoraci gashi kuma sun sani Sai na muku wai ne je ka tambayi Jamilu, je ka tambayi Jamilu.
kana ji ba ko? Kana ji ba ko? Ina so in ga mutuwanka na tsoron Allah Kana ji ba ko? Yau in ka fassara mun wannan ayan, To nan ne dan gane kana tsoron Allah ko baka tsoron Allah.
A'a. Yanzu ni na kira ka, ni na kira ka.
Kuma kana son gaskiya ne ko baka son gaskiya? To shine nake ba.
Yanzu ni na kira ka dan in ji feedback, tunda babu feedback.
A'a, Kana ji ba ko?
Dan jira. Dan saurara.
Kana ji ba ko?
Zan kace sai ka kira ni tambayar.
Wallahi Ina so ka fassara mun wannan ayan nan don in gane tsoron Allah ka da riƙonka da sunna.
Yo kai Kai Jibril ne ko kai Allah ne da za a sai ka gane tsoron Allah na?
Don wallahi duk mai tsoron Allah. To kaga abinda su ma suka yi, kana ji ba ko?
Ya isa.
Ji mana, abinda Nahanu a'lamu bizahir.
Allah a'lamu bima nittaqa. Allah shine masanin waye Allah. Dan me kai za ka Ai ni yanzu kai ka ce min ma kafiri.
Nahanu a'lamu bizahir. Mu muna amfani ne da zahiri. Yau ayan nan in ka fassara ta ba daidai ba, nan ne dan gane kai kana cin tsoron Allah, kana neman gaskiya ne ko ƙarya kake yi.
To ai yanzu abu biyu ka hada lokaci ɗaya. Abu biyu ka hada lokaci ɗaya.
Yi mana.
Kuma kai a shekarun ka, dan jira dan Allah, a shekarun ka wallahi abun kunya ne al'ummar duniya ta ji duk da shekarun da naka ka
Na ce ma,
ka girme
kana ji ko? Ga aya nan nake don Allah akan haramcin ƙungiya. Ita kaɗai suna nan da yawa, amma ita ita kaɗai nake so ka fassara wa ka fassara na ji.
Zan zo kai, zan zo Ina da amsa akan wannan magana
In ka fassara ta bisa ga fahimtar magabata, to na san kana son gaskiya. Amma in ka tsaya kace ba haka ba, to a'a, ai sabila da in ka zo kana ta kan wa'ansu maganganu wanda ba inda za mu je, amma ni nan
kana ji ko? Ke wannan maganganun.
Kana ji ko? Mu muna amfani da zahiri. Ka gani?
Hasbunallah. Wallahi na ƙara yadda cewa ashe na fahimci irin abin da aka yi Ashe wai ba magana
ashe su ma, kana ji ba ko? abin da suka yi hange cewa kai ka dan hayaniya ne. Abin da suka yi hange kenan. Wallahi tallahi abin da suka hanga kenan. Shine nake
yau wallahi inda ni dan hayaniya ne ba za su kasa, ba za su kasa.
Yau
inda ni dan hayaniya ne ba za su kasa yi
min haramcin ƙungiya wannan kawai nake so ka fassara mu.
Su sun san Inda ni dan hayaniya ne, wallahi inda ni dan hayaniya ne ba za su kasa, ba za su kasa.
wallahi tallahi abin da suka hanga kenan. Kana ji ba ko?
Inda ni dan hayaniya ne ba za su kasa yi min
ayoyin haramcin ƙungiya wannan kawai nake so ka fassara mu. Ka fassara mu ita kadai. In ka fassara mu, in akwai tsoron Allah tare da kai, kuma in kana addini ne a gabanka, wallahi in ka fassara bisa ga fahimtar magabata, sai ka ce tafsiri kaza ga abin da ya faɗa, wani kaza ga abin da ya faɗa, kuma ni ma haka na gaya maka, ban kirkiro a aljihuna ba. To wallahi na yadda kai mai tsoron Allah ne kuma kana son gaskiya.
To yanzu ma ka ce
amma in ka ki fassara mun wannan ayan, ka gane? To na ina ya nuna mun cewa kana so a je a yi ta kan wannan hayaniyan ne.
Allahu akbar.
Ba gaskiyan kake so ba.
Kana jina?
Eh.
Yau tuna ka sauka yanzu zan yi magana. To abin da nake so gani a matsayinka na dattijo a Dutsen Tanshi shine kana maganar wai in fassara ma aya, in fassara ma aya, abu bi ka haɗe. Ka'ida ɗan jira, ka'ida ta masu hankali, cire magana ilimi, ka'ida ta masu hankali ba su taɓa haɗa abu biyu a lokaci ɗaya, ga maganar da ake kuma su ɗauko wata suna rigima a kanta. Na'am.
Ina ce kadiyan da akan maganar ƙungiya ne.
To ka na yi shiru haka gama, ran kai daɗe. To ni yanzu a matsayina ɗan malam ba kowa ba, asali menene ya haɗa mu da kai haka ne mu nan waya ta ka kira ni?
Ai akan maganan
Dan jira, ai ni zan faɗi tahaddi. Tahaddi da ne nace wa'innan mutanen guda huɗu cikin su duk wanda ya da mu zauna akan halaccin kafa ƙungiya ko haramci, na yadda, kuma a yi ta public duniya, saboda al'ummar duniya masu hankali ne, ba daƙiƙai bane ba, dole suna da hankali, za su gane cikin ni da su wane ne ya kawo dalili, wane ne ko molan kayayi. Ai abin da nace kenan da na ambata sunan mutanen nan guda huɗu, dan Allah saurara, sai ka zo ka kira ni, sai ka ce min Attanshawi ya karɓa.
Kai yanzu wannan da Allah reputation kake yi na bata mutane lokaci, don Allah wannan ita ce kana ji ko wanda za ta fassara wannan maganan, ka fassara mu wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Na ga cewa kana ji ko, shin kana jin tsoron Allah, kana bin ka yadda cewa duk Qur'ani ayan da ta zo kana amfani da fassarar magabata, ba ra'ayinka bane? Yau in ka fassara mu, kana ji ba ko, da ra'ayinka.
Kai kuma yanzu reputation kake kana ta maimaita.
A to shi ne nake maka, na tsaya kan dan kar ka ɓata mana lokaci ne.
Ina baka amsar ka kuma ka kana nana.
To fassara mana ita, fassara mana ita.
Yanzu dan Allah, yanzu ni na kira ka yanzu wannan kira.
Wallahi dan Allah ko wannan duk hayaniya ne kake, ka fassara mana ita tunda ita asalin maganan kenan.
Yanzu ni na kira Ji dattijo, a matsayin da dattijo a cikin dutsen.
ita ce asalin maganan. Kana ji ba ko, ni kai ka kira ni, ji mana, kai ka kira ni, amma sabila da ba na son wani dogon magana.
Akan me na kira ka?
Kana ji ba ko?
Na kira
ko akan menene ba, ina ce dai
ko da akan in ji, tunda ka ce kai ne wakilin su, za ka yi Kan wannan.
tunda ka dage. Kana ji ba ko? Ji mana.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Kaga sharrin dan bidiya kenan. Ga abun da abun nan. Wallahi sharrin dan bidiya kenan.
Yanzu na zama dan bidiya.
Dattijo, wallahi dan bidiya ne. Duk wanda yace shi, ji mana. Duk wanda yace, kana ji ba ko, duk sunan, duk wanda ya kira sunansa da wani suna ba wanda Allah ya kira shi ba, shi dan bidiya ne. Wanda ya kirkiro
ko da cewa dan Dutsen Tanshi ne shi.
Dutsen Tanshi, ni ban nasabta kaina da Dutsen Tanshi, ni dai musulmi ne. Ai kai da kake cewa wai
tana ta kai dan duk wani dan Dutsen Tanshi, yanzu kai tana ta
dan majalisi, kana ji ba ko, kamar kace kai dan makarantar kaza, amma a maganar addini, kana ji ba ko, kana ji ba ko, ka nasabta kanka da cewa wai kai wai dan izala ne, wallahi kai dan bidiya ne.
Duniya wannan magana bai kamata ba.
kana ji ba ko Nake ba.
Dattijo ya rinka irin wannan magana, wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron
Allah. Kana ji ba ko, in ka kasa fassara wannan ayan, in tabbatar maka kai dan hayaniya ne, kuma zaman da za a yi da kai ma duk hayaniya ne.
Inna lillahi, yanzu Mutum huɗu sun kasa ya zauna da ni.
babu wata najida. To kai yanzu da ka tsorata ka kasa fassara wannan ayan, za ka je ka ce wani abun nan ga ayoyi da yanda, amma ni ita wannan kawai nake so ka fassara, ba mu je ko ina ba, ka kasa, kana ta hayaniya.
Yanzu su yara su a can shawi su wannan abin, kai ma dattijo kai haka.
A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
In dai kan akwai tsoron Allah da kai. Amma kuma in sharri ne irin na dan bidi'a, kana ji ko, in kuma irin sharri na dan bidi'a, in kuma irin sharri na dan bidi'a ne, shi kenan kai abu nan, wallahi kai dan bidi'a ne, wallahi kai dan bidi'a ne. Duk wanda yace shi dan izala ne, dan ƙungiya, wallahi dan bidi'a ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina Allah yake kai ƙungiya? Ina Allah yake kai ƙungiya?
Shi ne da sai malamai.
Gashi nan ya hana ka ƙungiya, kaga wannan wa atasmu umurni ne.
Ai ni wannan aya ba
wala tafarraqu hani ne.
Ai ita aya ƙungiya.
annan aya Ji mana, kana ji ko, annan ga ayan Allah ya maka umurni kuma ya hana ka. Yake ku riku ka kasa fasara, ai ina so ka fasara ne ka kama kanka.
Kai da Ni ba kiran ka ne yanzu in ji feedback da kace zaka takura.
in ka yi gaskiya. Kana wani hayana, duka daina wannan maganan, ka kira ni.
Allahu
Ka gani, yau ka buɗe baki wai ka ce wai kai dan za kai abu abun kunya bane, yan bidiya.
Inna lillahi.
Kun kirkiro ƙungiya, kun raba kayukan jama'a. Allah ya hana ku.
Ikhrajun nas Min sunnati shadid.
Allah ya hana ku. Yana ji ko, Allah ya hana ku.
You have 1 minute remaining.
Kuɗi na sun kare.
Duk karantar da sunna da tauhidi, a dole ka gudu.
Kuɗi na sun kare.
Dole ka gudu. Dole ka gudu. Amma in kana son gaskiya, ka fassara wannan aya.
Yanzu a bashi zan kashe, kirani ka je in zan gudu. Yanzu ni zan kashe. Kuɗi na sun kare.
Kana ji ko?
Yanzu kai ka kira ni.
Nake ba Ka fassara wannan ayan, ka fassara wannan ayan, in kai ba dan bidiya bane, kaga yanda Qur'ani zai maka raddi, kai raddi wa kanka.
guduwa ne. Yanzu da ma duk abin da aka tsoro da dattawan Dutsen Tanshi aka yi kenan. Dattijo a Dutsen Tanshi
Mashirici babu tsoron Allah, kawai ka kawo ka kun zo kun yi hayaniya.
Hallaka ta kalbi.
Wallahi tallahi gashi nan.
Wanda tsoron Allah.
Nahnu a'lamu bizahir, mu muna amfani da zahiri ne. In kana tsoron Allah.
Wato kuma Sanin bayyanan mu.
Kai kana ji ko?
Allahu akbar.
Kana ji ba ko, muna amfani da zahiri ne. In ka isa ka fassara wannan aya.
To wannan haka ne zaka ce, zaka yi nahnu nahkumu bizawahir, zaka ce ba a'lamu ba.
Ka gani. To aje dai, to kana ji ba.